13 ga watan 4, 13 ga watan 4, 2025. Muna nan cikin ƙarashin don Hajjaji muka kwana saboda lokaci. Malik rahimahullahu yana magana ne akan wato ban ruwa ko kuma shayar da gona. Yace: Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-imam Malik fi rajuli, Imam Malik ya ce fi rajuli yusaqi ar-rajula al-arda fiha an-nakhlu wal karamu aw ma ashbaha dhalika min al-usuli, فيكون فيها الأرض البيضاء. قال مالك: إذا كان البيضاء تبعا للأصل وكان الأصل أعظم ذلك أو أكثره فلا بأس بمساقاته. Mutum ne ya ba wani gonansa, ya ce ya shayar masa da ita. Cikinta akwai itatuwan dibino, akwai itatuwan inabi da wasu sauran itatuwa da suka yi kama da wannan, wani cikin rassan kayan abinci. To, amma cikinta akwai fiƙal, wato wurin da yake zaune ba shuka kansa. Maliku ya ce, to, idan wannan wurin da yake zaune ba shuka kansa, shi ba shi ne mafi rinjaye ba, shi aka rinjaye, wato shi ya fi kaɗan, shi ya fi ƙanƙanta cikin gonar, shi ne taba'an. In ci ya fi, shi bi yake yi lil asli, ga asalin gona. Wa kana aslu azamu, kuna tare? Gonar ta fi girma, ta fi shi yawa, to wannan babu laifi ya ba da gonar a masa ban ruwa. Amma idan baida ɗin shi ya fi yawa, to akan me za a masa shayarwa? Wurin da ba shuka ne ya fi yawa, me wanne za a ba da masa hidimar? Amma in ya zama akwai shuka a sauran gonar, wuri kaɗan ne babu, don ya ba da musaka ba wani abu. To akwai abun da yake so ya faɗa ne shi yasa. Wa zalika an yakuna nakhlu, to ga abun da nake nufi, in ji Imam Malik rahimahullah. Abun da ke nufi shine, idan dibinan su ne kashi 2 bisa 3 na gonan, ko sun ma fi kashi 2 bisa 3, sun kai kashi 3 bisa 4, ko kuma wato 7 bisa 10. Wa yakunu al-bayda'u thulutha, shi kuma wurin da yake bai da shuka sulusi, ko kuma ya gaza sulusi. To saboda haka albayda hina idin taba'un lil asli, a lokacin gona, wato filin da yake bai da komai shuka kansa, shi yake bin sauran gonan. Wa idza kanat al ardu al bayda'u fiha nakhlun aw karamun aw ma yushbihuhu, to idan ko shi ma sauran wurin yana da itace ɗaya biyu na dabino ko inabi ko makamancin wannan min al usuli, to fa kana al aslu as-sulusu, sai ya zama gonan kashi 1 bisa 3 ne ko ta gaza haka. Shi ko wurin da ba shukan shi yafi yawa, kaga ya zama sulusai ne kenan, shi yafi yawa ko ma ya fi sulusi biyu. To jaza zalikal kira'u, abin da yafi ba musaka zai ba, zai ba da gonan haya ne, tunda ba shuka kanta, ya ba da ita haya don ya karɓi kuɗi. Kaga shi nasa ma kakarsa ta fi zuwa da wuri, ya karɓi kuɗin haya ne kawai. Wa harumat fihi almusaqatu kam, kun ji? Ban ruwa a wurin bai halatta ba, sai dai ya zama kawai ya karɓi haya. Wa dhalika anna min amri nasi, abin da yasa lamarin mutane a nan Madina ya kasance a al'adance da suke ban ruwa, an yusaqu al-asla wa fihi al-bayad, suna shayar da babban gona ce da yake ba shuka cikinta, amma sauran duka da shuka ciki. Wannan shine tsarin su. Wa tukra al-ardu wa fiha shay'u, idan ko wuri ba shuka sosai, kaɗan ne ke ciki, to ba da shi haya ake, yafi sauƙi. Aw yuba'u, to wannan kuma ya zai kiyasi kan wannan ne. Yace to haka nan ma kuwa Qur'anin da aka sai da shi, ko takobi wanda kubensa yana da wani abu na azurfa ko zinari misali, ko Qur'ani da yake bayansa yana da azurfa, ko abin nan bangon, ko takardar, baka gani wani wannan adon da ake yi na ai da zinari ake yi shi, da wanda yake kana gan shi da kauri mai kyau yana yalƙin nan, da zinari ake yi shi. To, ko kuma kayan wuya na mata, akwai wani abu na wariƙu bil wariƙi awil qilada, ko kuma wato hili abun adon mata gaba ɗayansa. Alqiladatu shine abun wuya, awil khatamu ko zobe, wa fiha alfususu wa dhahabu wa dananiru, akwai nau'in kuɗi, wato wani abu mai daraja, Akwai dinari ko azurfa cikinsa. To yadda ake shi, walam tazal hadhihi al-buyu'u ja'iza. Irin wannan cinikin ya halatta, saboda wani abu ne kaɗan ne ciki, ba duka ba ne ya kai shiga. Ya tabaya'u hannasu, mutane haka suke saye da sayarwa a ciki, wato ya tabaya'u hannasu wa yabta'unaha, haka suke sayenta suke saida, wato a kasuwar haka ta gudana. Walam ya'ti min zalika shay'un mawsufun mawqufun alayhi, kuma ba samu wani abu wanda ya zo na dalili mai ƙarfi wanda yake za a sifanta shi a bashi sifa kaza, mawqufun wanda ake tsaishe shi akan wani wata ƙa'ida haka. Idza huwa balaghahu kana haraman, idan labarin misali ya zo masa cewa hakan haramun ne, aw qasura anhu kana halalan, wato idan ya kai haka misali, in ya kai kiman da yake jikinsa ya haramta, ko in ya gaza ya halatta. Kun gane magana? Wato kiman abun da aka saka na dinari ko na azurfa. Asali kun san su ba a so a hada su da wani abu a saida su, sai dai su gayar su a saida su, sai dai abun da aka yafe mawa, kayan kunne, abun wuya, zobe in akwai zinari a kansa. Wai shi din babu wani abu da aka haddade aka ce in ya kai kaman wato kilo kaza to ya haramta, in kuma ya ƙasa da kilo kaza ya haramta a saya, ya halatta a sayar. Wannan shine abun da yake nufi. Allah sa mun gane. To, wal amru fi dhalika indana, haka abu yake gudana gunmu nan, amila bihi nasu, haka mutane suke mu'amalantan sa, wa ajazuhu bainahum, haka suka halatta shi tsakanin su, ba wani ka'ida a ciki. Annahu idza kana shay'un min dhalika alwariq aw zahabu tab'an lima huwa fihi jaza bai'uhu. Kaji kiyasin da yayi, kaɗan ciki ya halatta a sayar, mai yawa ya halatta a yi mu'amala da shi, saboda haka yake shi kan ba wani abu. Kasuwar ba an gina ta ba ne a doron nassi, al'ada ce, ko ku gane ba? Kuma al'ada bata saba shari'a ba, sai aka ƙyale ta. Wanda shine karatun mu, darasin mu mai zuwa a usul fiqi, shin al'ada za ta yi aiki? To gashi ka fara samun haske. Wayannan abubuwa nassi bai magana kansu ba, kamar da hadisi ya zo ya ce ku tambaye ni, wani wurin kuma yana cewa in na yi shiru kan abu kar ku tambaya, kar ku matsa kansa. Wato na bar shi ne ba don mantuwa ba, na bar shi ne gun ku samu ku aikata shi don tausaya muku. Taraktuhu ghaira nisyanin ne, ba don mantuwa ba ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kaga faɗan wannan maganan, malaman usul kuma sun samu ƙofar shiga. Yace to akwai wasu abubuwa da yawa da bai magana kansu ba ai. Abinda za mu dawo mu auna kansu yanzu, idan muka yi su akwai cutarwa cikin su? Inda cutarwa sai mu bar su don cutarwa, inda amfani sai mu yi shi don amfani. Kaga kenan yanzu sadda muke yi da wani hujja muke? Yau kaga ba nasi ba ne. A al'adance mun yaka ba komai ba matsala. Don saboda haka ba komai ba matsala, al'ada tana nan kenan. Idan ko za ta cutar, to sai mu batta don cutarwa. Kaga al'adance cutarwar da ke ciki haramta ba asalin matsalar ba ce ta haramta sa. Allah sa mun gane. To domin akwai matsalar take haramta da zatinta, akwai matsalar da take haramta kuma da far'i. Zatin matsalar haramun ne, wannan kuma far'in ta ne, wani abu ne musabbabat nata ne yake haramta ta. Idan hakan ya zo maka to za ka samu sauƙi. Kenan yanzu al'urfu muhakkamun, haka suke cewa al'urfu muhakkamun. Kawai al'ada auna ta ake yi, in ta dace da shari'a wajen rashin cutarwa, shari'a ba ta so a cutar, sai ta zo ba ta cutar ba, ta ci karo da shari'a, shikenan sai a yi ta. Shari'a ta hana cutar, sai ta zo kuma tana cutarwa amma ba ta da nasi fa, ta ci karo da shari'a, saboda haka dole aka hana ta. Wannan shine ake cewa al'urfu muhakkamun. Ni ban sani ba muhakkamatu ne ko muhakkamun ne kam, al'urfu ne na muhakkamatu. To shine nake jin tsoro wai kan nai karo da shi ba wai kuma. Wato yanzu zai zama al'urfu a jinsi kenan, ba mufradinsa ba ne. Kaga matsalan irabi kenan. In ka ce al'urfu ai namiji ne, namiji ne a rubutun ba. Al'urfu muhakkamatun. To wannan kasancewan ta'un ta ƙarshen ta za ta zama ba ta yi uniform da urfu ba, don ba urfatu aka ce ba. Kuma an fi son kace urfatu kace muhakkamatu, in kace al'urfu kace muhakkamu, don ya tafi da rufa kuma ba ta. Kun gane zancen? To amma tun da yake jinsi ne, urfurin jinsi ne, wato dukkanin al'adoji kaga sun bi abu ɗaya kenan. To abu kuma duk sanda ya taru a Arabiya, taron sa yana mai da shi mace. Kamar me?
Al-a'rabu, al-a'rabu, a'rabu mu'annasi ne. Me yasa? Saboda kasancewa akwai na garinku, akwai na wani gari, akwai na ma wani garin, dukan an tara sun zama mai arab. To kasancewa su da yawa suke, sai suka koma mata. Gaje dama idan ko muzakkar da in ya zama jami, to zai koma mace ne. Ya muje in ya zama taba'an, innahu idza kana shay'un min dhalika alwariq aw adh-dhahab taba'an lima huwa fihi jaza bai'uhu, wa dhalika an yakuna an-naslu huna. Ina wannan ƙarfe na saman kibiya ɗin nan, me sunan shi? Karfen da yake sukan in an yi harbin, shi ne kibiyar ko? To shi ne naslu. To itacen fa, karan kibiya na kermo. Yawa, to kaji masu sawa. To awil mushafu ko kuma mushafi, awil fususu. Fususu abu ne mai kima, qimatu wanda kimarsa ta kai sulusani aw akthara, wal hilyatu qimatuha thuluthu aw aqallu. To duka ya halatta yi kayan kunne da ba shi ana sai da gol a cikin shago ba, sai ya ce gol, ai ba dukansa ba ne gol. Inda dukansa ne a sayar ma shi a haka, ai ba zai sayo haka ba. Gol mai wannan nauyin da za a dora shi kan kilon su ne ya ja wannan, ba kai saka saya ba. Amma da yake wani abu ne na gol aka hada aka sarrafa shi, sai ya ce masa gol. To mun gama wannan. Babu sharri fil raqiqi fil musaqati. Mai gona ya sa masu hidima ciki nasa bayi maza, amma ban da mata, domin ba a zuba mata a gona a ce su ta aiki, don ba za a ƙare lafiya ba. Saboda haka maza ake sawa, wato ya sa nasa na jikinsa suna cikin gonan, kamar a nan suke rayuwa, masu kulawa da gona. Shi kuma mai ban ruwa ya zo ya shigo tsakiyarsu. To a nan hukuncin me za a yi? Maliku zai kawo rahimahullah abubuwan da ya kamata a mu'amalance su a cikin gona. Amma yanzu ga ma ba yin sake ba, na mai muke shan wahala na malam raya ilimi ne. Eh, baje ya kamata nan da muka gama kan muyi walima ma ko wayannan matsalolin wallahi ba daɗi suke da shi ba. Fahimtar su ma aiki ne. Malik ya yi amfani da zurfin ilimi a nan, shi yasa sauran malamai ma da suka zo suka iyale masa kayansa, ko sharhantarsa ma ba yi. Duk mafi yawa masu sharhi, in ka zo wurin sai ka rasa me za ka sharhanta, don ya gama kayansa. In ka gane ka gane, in ba gane ba kuma ba yadda za yi da kai. Shi ba abun da ya bari a baya balle ya sharhance shi. To qala ya qala malikun rahimahullah, inna ahsana ma sumi'a fil ummali. Abu mun ji zantuka da yawa, amma wanda ya fi mana kyau shine a wajen mu'amalantar bayi fil musaqati, yashtariduhumul musaqa, wanda shi za a yi, wanda ya zo ya shigo cikin gonan yana aikin kwadago kenan na shayarwa, wanda in an sharɗanta shi ala sahibil asli, akan mai gona, shine sahibul asli, innahu la basa bizalika. Da ya zo ya shigo gonan, an kawo shi aikin shayarwa, sai ya ce to tunda akwai dai wa'inda ke zama gonan nan, ina so su dafa min abu kaza da kaza mu yi tare. To mai gonan yana da dama ya bari, yana da dama ko ya ce bai ya janye, yana ni baya buƙata. Mafhum? To li'annahu umarul mali, domin su suna cikin aikin wannan dukiyar ce ta gona. Fahum bi manzilatil mali, su din kashin kansu dama bawa matsayin me yake? Jari ne bawa, kuɗi ne, kadara ce. La manfa'ata fihim lidakhili, in ba su da wani abu na amfani ga wanda ya shigo zai aiki, illa annahu, sai dai yadda lamari yake, takhiffu anhu bihim almauna. Eh, amma ko za su rage mai wani aiki ai, ko ta da generator suke ba su taya shi ba. Na'am. Wa in lam yakunu fil mali ishtadda ma'unatuhu, idan ko ba sa cikin gonar, ka duba gonar fa yake ambata da malu kawai. In ba sa ciki, don saboda gonar ba abun da babu na dukiya ciki, shi yasa kawai sai masa shi mai aikin dakhil gonar ma abun nan malu, mai gonan aslu. Kaji da Allah da ibarorin da yake amfani da su, kwata kwata canza yaren kawai, ba da yaren da mutane suka sani yake amfani da shi ba. Ka ce sahibul bustani mana, kaga ya fi sauƙi. Sai ya ce masa abun nan sahibul asli. Wato inda ba in ba asalin, ina zai zo, ina zai shukan, ina mai aikin zai zo? Shi kuma ai dakhil ne, gona ta sace, in ya gama ina zai yi? Waje mana. To saboda haka shigowa yayi. Kun gane magana? Gonan da ba shuka ba ce mata bayado, in banda gun mawaɗa ba inda za ka samu wannan karatu. Don sauran kowa gwari gwari yake yi.
Amma shi istilahi nashi na musamman ya tsara yake tafiya da kayansa. Sai dai wanda suka biyo bayan shi su ma zurfin ilimi irin mutanen Andalus ɗin nan, to su ma haka suke a littattafansu, da wannan yaren suke magana, saboda suna da nauyin larabci, nauyin fahimta, kuma karatu gun ɗaliban Malik da suka gurfana gaban su suka yi karatu. Duk karatun da ka samu yanzu gindin magani ka ɗauke shi, ai yadda zaka fahimce shi ba yadda kan mu za mu fahimta ba ne. Wasu abubuwa duwa sai sun faɗi sun saraya su kun zana za mu riske su, amma su gaba da gaba ne. To ya ce idan lam yakunu fil ma'i istadda ma'unatuhu, in kuma ba sa cikin gonan wahalarsa zai yawa. Wa inna ma zalika bi manzilatil musaqati fil aini, ya ce wannan kaman misalin wanda ya zo zai bar ruwa ya tadda akwai rijiya a gonan, rijiyan ba taimaka masa ba, kaga da sai shi zai je tona, amma ai da ya same ta ta amfane shi. Haka zalika kuma annadhu huna raƙumi ne. Na ji wani malamin ya fasara shi da yayyafi, ba gaskiya ba ne, rashin arabiya ce take da matsala. Nadihu, asalin nadihu raƙumi ne. Akwai wasu wuraren da kuma raƙuman suna zaune, su za su janyo ruwa, ko ba haka ba? Yanzu in kai cikin rairayin can da raƙuma da dawaki suke amfani da su. To annadihu, asalin kalmar nadhu huna, annadihu su ne raƙuma. Ya kakan same shi a hadisai da yawa. Za mu je mu same shi a cikin Abu Dawud, a hadisin wannan matar da ta samu manzo Allah take tambayansa kan rashin zuwan ta umra da manzon Allah. Mun karanta biyu cikin su, akwai wasu a gaba. Da lafazin nadihu ta kai amfani da shi. Ina da raƙumi ɗaya, raƙumin nadih, ina irin dabbobin da aka bari su, sai makiyaya suke sani wannan. Masu shanu suna da su, masu tumaki suna da su, masu raƙuma suna da su. Ana barin biyu, uku, huɗu, biyar yayin da wahalan abinci ya faru a garin da suke rayuwa da dabbobin, sai su tura su wani gari da ɗanye yake. Kamar misali nan yanzu za a fara tura su cikin ƙasar Taraban, can cikin lungunan tsakanin bodan Mabalwa da Taraba State. Wurin ya yi duwatsu sosai, akwai ciyawa, kuma ana fara samun ruwan sama a wurin. To saboda haka dabbobi in sun fara shan wahala nan, sai a tura su irin wancan wuraren don su fara samun mere abinci. To yayin da aka kore su duka dabbobin suka tafi, a lokacin kuma su mutanen gidan dabbobin shine su ne rayuwarsu, da nan suke samun nono suke sayarwa su ci abinci, nan suke samun man shanu, man raƙumi da makamantansu. To wayannan dabbobin da suke bari a gida su suke she musu nadih. To abun yana bukatan mumarasa, musamman da harkan daji, don yakan taimaka sosai a wajen irin wayannan matsaloli. Domin yanzu maganan gona ake yi, to maganan gona dan birni ba zai yadda ya bayyanci, kwakwalwan ba za ta yadda ta karɓa masa duk abin da aka bayar ba, don wani abu ma bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa jin sa ba. To amma wanda ya tashi a daji ya san abin da ake faɗa, shi a fili yake kallon sa. Sannan kuma wanda ake yi a gaban su, su kuma zamanin su abin da ake yi kenan, ba su da wahalar fahimta wayannan maganganu yadda mu muke fahimtar su yanzu. Haka mu'amalar su take yanzu. Waye bai san POS ba cikin mun nan? To shirye shekara 10 baya kai ta bayanin POS. To in ya wuce kuma kai bayanin sa ka gani. Kai magana yanzu ina wannan wayan da ake da na dogon wayan nan, lallayin nan, yanzu ka tsaya kana matasa yanzu bayani, za su fahimce ka? To a kaga abun ana lokacin sa zai baka ƙarfin fahimta. Sannan kuma in kai mumarasa a cikin sa, asalin kalmar nadihu dai jama'a, wato raƙumin da yake jawo ruwa wayanda aka bari a gida, sai kuma masu ƙarfi ake nema. In namiji ne mai ƙarfi wanda zai iya wannan aiki, to za a tanada masa abinci, tunda shi kaɗai ne ba zai gagara ba. Haka zalika kuma sauran ana barin su don a samu nono wanda za ta tatsa a ci abinci a rayu a kansa. Shine kalmar nadih. To kaga shi ma yana taimakawa wajen gona. Shi da rijiya kusan ɗaya suke. Inda rijiyar amma yayi zurfi ba da za a janyo ruwan, sai da me za yi? Sai da shi. In kuma a'a ba ma rijiyar kwata-kwata, rijiyar ta yi nisa, to shi za a je a ɗaura ma igiya daga gindin rijiyar, a yi ta korinsa sai ya jawo ruwan. Ya taimaka ko bai taimaka ba? To ya ce to wayannan bayi da ake zubawa cikin gonan manzilar su ɗaya da irin wayannan, taimaka awan ne kawai wanda za su sauwaƙe wa mai shayarwan wahala. Shi ne wanda Imam Malik yake nufi, Allah shi ne masani. Qala wa ala zalika al-amru indana, shi haka muka rayu muka sani. Kaga shi abun ba zai ba su wahala ba, tunda haka suke rayu kansa. Wal wathaniyatu, wal wathinatu, ba wathani afwan, wal wathinatu ita ce rijiyar da take da yawan ruwa wanda ba ta kafewa a lugha ba. Ya za a ce mata? Alwathina. Don rijiya tana da suna sun kai 10: bi'iru, jubbu, arikatu, ko aikatu, ga wasila ta zo nan kuma ita ma da yawa sunayensu da yawa.
Amma kowanne kuma da zurfinsa ne, rashin ruwansa ko wadatar ruwansa ko nisansa ko kusancinsa aka ba shi suna, amma dai sunan duka rijiya ce. Athabitu ma'uha, kaga ya fassara ma ita. Alwazinatu hiya thabitatu ma'uha la taghuru, ai baya gafewa. Qur'ani ya kawo wannan dala ina ne? La taghuru inna a Qur'ani ya zo ina alamomi a cikin suratul mulki, dukan kuna karanta wurin kawai da yake an canza fi'ili ne ba za ka gane ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum, gata gaya min idan ruwanku ya waye gari ya kafe, faman yatikum bima'in ma'in. To ita ce Allahu rabbul alamin. Shi yasa Imam al-Qurtubi da Dabari duka su suka ruwaito an karanta irin wayannan wuraren ku faɗi Allahu rabbul alamin, kar ku bar jawabin bashi. Na ji wani malami wata yana cewa bidiya ne, to kai ne bidiya, don rashin ilimi ne kai ga wannan maganar. Ina an karanta suratul la uqsimu bi yawmil qiyamah, a ƙarshen sura me yake cewa? Na bala, sai a ce bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Wallahi sun fi mu gaskiya, ba bidiya kwata kwata a cikin lamarin. Wanda suke yin sun fi mu gaskiya kan wanda suke musawa. Mai musawan bai yi bincike mai yawa ba ne, ilimi yana da faɗi. Kun ga da kuma ilimin mafi yawa ana amfani da shi ne, malami kawai zai gaya mutane ku yi kaza, ba za a titsiye shi sai ya gaya mana ina magana yake ba. Yanzu ba, yanzu ina zuwa nan abin da nake ji kenan, wani ya turo wasu tambayoyi a WhatsApp, ya ce ya ji mutane suna maganganu a irin wannan gugu su, in masa bayani ina abubuwan suke. Kaga titsiyewa ta nan. Amma na da limamin anguwan ya zo ya ce ku yi abu kaza, ba mai tambayarsa ina ya samu. Musamman babban malamin wuri ya faɗi abu, wa zai ja da shi? In an dawo iyaye ya ce to haka muka ji liman wane yake faɗa. Komai zurfin ilimin mutum kuma lokacin baikin a ce masa liman. Mu kuma ga liman yanzu gonda dokta akan liman. Wannan sabi sabi suna. Na'am, amma limamin wuri to dukkan funun na ilimi zaka same su a gunsa. Haka ne ko ba haka ba? To amma da yake sunayen da suke yayin an fi jin ɗanɗanon su, ba wai abun da yake ɗauke da shi ba ne damuwa. A wannan me ake ce masa title ɗin shine damuwa. A gaskiyar magana na fara na ji wannan magana na ce a'a ba ai zama bai same ni ba. Na bi sanda je na same cikin Dabarani da Dabarani suka kawo cewa idan an karanta wannan wurin jawabi ake buƙata ba shiru ba. Amma ko da ko kar ya zama duk masallaci ake daga murya a faɗa. Mai faɗan in ya faɗa Allah zai ji shi. Alaysa Allahu bi kafin abda. Tambaya ake maka, wai shin Allah shi bai isan ma bayinsa ba? Ya isa kafin. An tambaya aka maka ba za ka amsa ba, ko ba haka take ba gunka? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Bala huwa ala kulli shay'in qadir. Yana da iko akan komai. Wannan to amsar ba zai kasance bidiya ba, hasali ma da nasi akan ta. Kai dai baka riska ba. To ya mafi yawa yanzu duk abin da mutum bai riske shi ba zai shi bidiya ne, saboda ya kori mutane daga zuwa ɗan bagashi. Mafi yawa wallahi haka ake. Ya kamata idan ka ji abu bai ma ba ko baka saba da shi ba, sai ka shiru, sai ka ji ka bincika. In baka samu baka ce to ni ka iya bincike na, iya ilimi na ban gani ba. Amma in ka ce akwai, sai gobe aka ce babu, sai aka samu da isnadi mai ƙarfi, ya za ka yi? Kuma dole ka karɓa, dole kuma ka dawo ka janye. Amma in da ka ce dama iya sani na, sai ka ce to na ƙaru, shi ne kawai maganin abu. A iya ilimi na ni ka ban gan shi ba. To wannan ya fi ma sauƙi, domin ilimi wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowa komai ilimin ka sai ka samu wani ma ƙaninka ne ko kuma ƙanin babanka ne ko babanka ko babarka ya fi ka ilimi, ya za ka yi? Babu ga annabin Allah da ya haifi ɗa ya gane cewa gaba da shi yake, sallama masa yayi. Baban Annabi Yusuf tun yana jariri ya ce ya ɗana kafi ni daraja gun Allah, ya gane. To haka ake yi. Amma mafi yawa idan abun ba naka ba ne, in dai mu ma namu ne muna dan sallamawa, amma in daga wani wuri ne daban ya fito sai an ja sosai. Ta mu je jama'a. Na? A ni ban ji mai kace ko kuma bakin ma bai karantu mai kyau ba. Na? A idan karatu mu na yau? A ni ba ban ganta ba. Mun karanta shi yau?
ولم نجد أحد من في الأرضين سواء في أصل daga nan karatu na
To daga littafin ka ne ba ma ita nan kwata kwata.
Dan ga shi da yake walam najid ahad inda fi al-ardayn sawa'in fi asl wa manfa'at ihdahuma bi aynin wa thaniyatu
To kar ka sha wahala, saniya din gata ana karanta ma ita. Wasinan ita ce saniya ne. A ka san an saba komai an fasara nan. Shine nan abin da yasa ba mun mai da nan karatun zaure muke yi. Amma karatun muhadara ita ba bin baya kuma tambaya me kaza. Amma da yake nan mun riga mun saba, kowa ya saba shi. Gashi an fasara ma ita nan gaba, shi yasa bai kawo ta ina ga nan ba. Wasina ɗin nan ba saniyatin ba ne malam. Na ce karat bakin zai wasina ce ko ba ita bace? Wasina gazira ba saniya bace, wasina ce. Ko kuma ya aka muku? Wasina ne. Kai saniya aka? A'a, a na biyun ma wasina ce. Wasina gazira. Ita ce tabbataccen rijiyar. Ko ba ku fahimta ba? Malam, ka gane? Ba saniya bace, wasina ce. Kuskure ne, inda ya zama saniya kun ka kuskure ne. Wasina gazira. Gazira kuma shine alwasinatu, shine wanda yake mai tabbatar ruwa. Ga ta kuma ita ce aka fassara ma ita nan wal wasinatu. Maliku haka yake rahimahullah. Yana fassara abu ya ce ma wasina athabitatu ma'uha shine gazira, kuma gazira mai yawan ruwa. Aljuzul awwal na nahul wadu zan mai daga can ma nan ka tafi. Gazirun ma'uha a cikin amsila akwai na'am. Na'am. Abunan gazira ko gazira mai yawan ruwa. Hankalin ka kwanta? Ta muje. Allati la taguru wa la tanqati'u. Kun gani ko wala taqta'u, bai yankewa, ruwan baya yankewa. Qala al-imam Malik wa laysa lil musaqa ay ya'mala bi ummal al-mal fi ghayrihi. To wanda aka bashi aikin ban ruwa bai halatta, bai da wannan damar yayi amfani da bayin mai gona da suke wurin ba sharadi ba. Ah, an bashi aiki ya same suna zartun da bayi ne, sai dinga ɗora musu aikinsa. Alhali ba wannan sharadin tsakaninsu. Inda da sharadin mai gonan zai zabge iya abin da za su masa, ko ba zai zabge ba tun da kayansa ne. To amma ya same su a daji, mai gona baya nan, ba zai dinga sa su ayyukansa ba. In ya sa su ayyukansa kuma ya je karɓi kuɗi, ya cuci mai gona ko bai cuce shi ba? To wannan shi kace bai da wannan dama sai da sharadi. In an yi sharadin kuma sai ya cire kuɗin sa ciki. Wala an yashtari da zalika ala alladhi saqahu, kuma bai isa ma ya ce zai sa shi cikin sharadi ga mai gona ba, domin yana sawa za daga kuɗin sa. Ta fito ita ma. Qala al-imam Malik wala yajuzu alladhi saqa an yashtari ala rabbil mali raqiqan. Bai halatta, maimaita ta yayi, mai aiki yayi wa mai gona sharadi akan zai taimake keniya da bayin da suke aiki a gona a cikin wannan gona, laisu fihi, alhali lokacin da aka yi farashin aikinsa ba sa nan, daga baya aka ɗauko su aka kawo su. To sai shi kuma yake ɗaukan su yana zuba su cikin ayyukansa. To bai da wannan dama, bai halatta yi ba. Laisu fihi na saqahu iyyahu, sadda mai gonan ya bashi aiki ba sa wuri, sai daga baya suka zo bai kare ba, sai shigar da su cikin aikin, to bai halatta ba. Wato ko ina dai an hana zalunci, har a cikin jam'iyyun siyasa ko. Ah, to an da nan da Allah bai yarda da zalunci ba, a can zai yarda da zalunci? Ko ina Allah ba wadda haza qamati samawati. Saboda rashin zalunci, adalci yasa tsaye da samman nan suke tsaye ba mai yake cewa ba gofanni.
Yanzu kenan kamar wannan suna noma, shi kuma aikinsa shayarwa. Sai ya ce wa wani daga cikin leburori masu noma, dole tayar min janareton.
Eh, to sai ya biya shi. In mai gonan bai sa shi wannan aikin ba, bai da wannan damar, domin tayar da janareto na daga cikin aikinsa ne. Je ka sayo min mai aikinsa ne. Haka ne. Wani wuri ya toshe, ruwa baya shiga, ya je ka buɗe min da shebur. Wani wurin kuma ya toshe, ba a son ruwan ya wuce, ya je ka toshe mini, aikinsa shi kuma mene ne? Ita dibinai sun fara sun tsira, sun yi ciyawa ƙarƙashin su, sun yi ganyen dibino a ƙarƙashin su, wa zai zo ya sassage? Aikinsa ne. Dama ai Malik rahmatullah ya gaya mana ayyukansa a baya. Mai fasaki shi ga aikinsa, gyaran kaza da kaza da kaza. Eh, rijiya ta toshe, ciyawa ta cika ciki, wa zai cire? Shi zai cire. Mu dai abun da zan fahimta kawai da duk aiki ba zalunci. Duk karatun da muke yin nan ba a yadda a yi zalunci a kowace haraka ba. In mun fahimci abun ta haka, to zai zama na sauƙi. قال الإمام مالك ولا ينبغي لرب المال أن يشترط على الذي دخل في ماله بمساقات أن يأخذ من رقيق المال أحدا يخرجه من المال. Bai yadda kai da maganar da ita ce har yanzu. Ba fa yadda mai gona shi kuma ya sa sharadi akan wanda ya shigo zai masa aikin shayarwa, an ya'khudha min raqiqil mali ahadan yukhrijuhu min al mali, ya ɗauki wani bawa ciki da zai fitar shi daga dukiyar. Wa inna ma musaqatul mali, shayar da dukiya gona, ala halihi alladhi huwa alaihi Yadda ya same shi haka zai yi da shi. Qala fa in kana sahibul mali yuridu an yukhrija min raqiqil mali ahadan, idan shi wato abin da ake faɗa nan ya zo ya ba da aikin shayarwa na gonansa ga wani, akwai ma'aikatan gonar kuma a ciki, kun ji? To sai suka sa sharaɗi za su taimake ka cikin ayyuka, kun gane ko? Sai shi mai gonan daga baya ya ce to zai janye wasu, to bai da wannan damar shi kuma, domin na daga cikin sharaɗin su. Kamar yadda wancan bai da iko ya sa sai da sharaɗi, wannan kuma bayan an sharaɗi bai da ikon shirya wani ciki sai da sharaɗi. Ita ce kuma wannan ta ƙarshe. Wato yanzu kuma an zo an hau mai gonan ne, ko ta ina ba zalunci. Fa in kana sahibul mali yuridu an yukhrija min raqiqil mali ahadan falyukhrijhu qabla al musaqa, sai dai ya fitar da shi kafin a yi maganan nan, ba kafin sharaɗi ya shiga. Aw yuridu an yudkhila fi ahadan, kuma ba hali ya kawo wani ya ƙara ciki. Mafhum? Don ya ƙara kuɗin sa wa zai biya? Shi wanda ya karɓi jingar gonar na shayarwa zai biya shi, ko wanda ya riga ya biya ya yi alƙawari da wani zai biya biyu, zai biya biyu, ko wannan ne zai yage cikin yaga cikin nasa ya ba wannan, ba halin shigowa wani kuma. Mafhum? Falyaf'al dhalika qabla al-musaqati, duk abin da zai na shirya wani ko ƙara wani aikin nan sai ya zama kafin a gama sharadi ne. Lam yusaqi ba'du dhalika in sha'a, summa yusaqi ba'du dhalika in sha'a. Faman mata, to ga wata matsala ta ƙarshe, wanda ya mutu a cikin bayin da suke zaune cikin gona ana aiki tare da su, ko yayi tafiya ko yayi rashin lafiya, to fa ala rabbil mali an yukhlifahu. Eh mana kai, la ilaha illallah. In Allah jama'a da haka ake rayuwa zai cuci wani? Ya sa bayin suna nan da mai bar ruwan na nan, suna aiki tare, suna dafa juna, haka suka yi sharadi. Sai ɗayan su ya rashin lafiya, aka ce to maza mai gona ya je nemo wanda zai mai gurbi, domin ai in an bar gurinsa akwai gurbi, wani aiki zai hau kan wani ba da sharaɗinsa ba. Allahu akbar. Wa bi hadha qamat as-samawat.
Wannan sharaɗin ne na fahimce shi, amma na bayan ban fahimce shi ba.
To wanne ne kamar ta malada?
Kamar mutum 10 ne suna aiki. Ka ce ba dama a cikin 10 ya cire wani. Bayan kuma an riga an yi sharaɗi. Haka ne abu.
Haka ne. Shi ne baka fahimta to ciki ba.
Amma haka ne da na Ko kuma ya ƙara wani ba zai yi.
Haka yake. Yawwa, bayan ga su 10 an bawa ɗaya ɗaya da mai ba da ruwa. Bawa ɗaya da yake aiki a gona. Ga mai ban ruwa kuma ya shigo, an yi magana da shi har da ba wannan ciki. To mai gonan bai da ikon shirye shi. Yadda shi ko wanda aka bashi aikin bai da daman in ba sa sharaɗi ba, bawan kona yana nan a gonan ya sa shi ciki. Ka gane? Wato saboda haka sawa da shirewa dukkan ɓangarorin yana alaƙa ne da sharaɗi tsakanin su. In da sharaɗi aka sa, ba ranar fitarwa. In ba sharaɗi kuma ba ranar shigarwa. Kun gane magana yanzu? To yanda ake ba da hayan gona. Hayan gona yanzu kuma. Ba bismillahir rahmanir rahim ya gama littafi. Kitabu kira'il ardi, yadda ake ba da hayan gona. Nan za ku ji yadda kuke yi da wanda shari'a ta tsara mana mu yi. Malaman usul suka ce ma'anan shari'a jama'a shine akalar raƙumi, ko kuma asirka ake ce mata ta wanda ake sa bujumayen ƙauye suke aikin asirkan da yake hancin bujumi, bujumin kuma an sa masa, akwai mota da ake irin ƙananan motoci na daɗin nan, sai a sa sanda a ƙarƙashin motar, sai a sa masa tayu guda biyu, sai a ɗora akan itacen da yake kan wuyayen shanu, sai yana ja, komin nauyin kaya za su ja. Haka ne? To wa'incan shanun nan me steering su? Na'am. To in kwana za a yi da shi za a yi, in za a yi seti da su za a yi, in tsayarwa za a yi, shine dai steering, shine birki, shine komai. Haka ne? Ya ce to shari'a kuma ita ce asirkan dukkan musulmi. Shari'a ce ita ce ta ga dama ta ce ka tashi daga gunnan, sai ka tashi, sai haka ana taba hancinka za ka tashi, kana gudu sai a riƙe, ina za ka yi? Sai ka tsaya, ana bukatan ka da ka tsaya, ko ka fita layi a dawo da kai, ana so ka fita daga layin a fitar da kai. To wai shari'a ita ce mu ma muna da wannan igiyar a hancinmu. Menene igiyar mu? Shari'a. Sai yasa ya zama mai wanda yake ƙarƙashin sa sunansa musulmi. Menene musulmi? Wanda ya miƙa wuya sai yadda aka yi da shi. Wato in ka zo musulunci hancinka huje ne da igiya ciki.
Wa yake riƙe da shi? Shari'a. Ta yi nan da kai, ta yi nan da kai, ta tsaye da kai, ta tada kai. Wannan shine shari'a. Inda babu ita, da duniyan gaba ɗaya ta wargaje kafin haka. Haka Allah ya sanya shi. Shi yasa ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Kaji abin da shari'a din take nufi? Shara'a lakum an aqimu ad-din. Wato da shari'a ita take tsaye da addini. Kuma ba ku kadai ba. Nuhu shi yasa shi kace shine mursalin farko. Ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ya Muhammad wa ma wasayna bi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Shi yasa suka zama ulul azmi minar rusul. Dukkan su da shari'a. Da haka take dinga juya mutane. Mu kuma gashi yanzu nan komi dalla dalla, hatta yadda zaka zauna a bayan gida, hatta yadda zaka yi tusa, hatta yadda zaka tofar da yawu, duk shari'ar sannan ta shiga ciki. In kai hamma haka ne, atishawa, ba abin da zaka yi motsi in banda tana da magana da kai. To yanzu amma harkan kasuwa mafi yawa mun fi da shari'a ciki. Muna yin harkokin gaban mu ne kawai. Shari'ar ba ma so. Shari'a ta shigo kasuwa, ta zo layin yan kaza, suka ce mun sallame, gaskiya kana da daɗin shani, amma wallahi ba za mu iya ba, tafi. Haka ake, layin kaza ya tafi, layin kaza ya tafi, sai mu haɗu a masallaci. Eh, lokacin sallah ba. Ai ƙarshe sai suka yi in kasuwa da ma'aikatan gwamnati da manoma da kowa da kowa, duk shari'a ta je ta musu sallama, tana so ta yi aiki, ta yi mu'amala da su, suka ce ba za su iya ba. To daga baya suka sallami shari'a ta tafi, ta rasa wanda zai ɗauke ta. Sai suka haɗu su ɗin duka suka ce to wannan kalamul hala kai ce masa, mun yi abun da muka yi nan bai dace ba, anya ko za mu wanye lafiya? Shari'a fa muka yi wannan wulakanci, kuma kun yi, eh, mu ma mun yi, kuma kun yi, eh. Sai wani ya ba da shawara, yanzu abun da za mu yi, in mun bari mun yi watsi da ita gaba ɗaya ɗin nan, to ita ce fa lahirar mu kuma. Amma yadda za mu yi, mu ni a ra'ayina mu ɗauke ta mu mai da ita masallaci mu kulle. Duk lokaci a yini sau 5 mu zo mu gaishe ta. Akwai matsala? Suka ce ba matsala, ka gane mana dabara mai kyau. Sai aka kawo ta masallaci a kulle. Azhar, Allahu akbar, sai duk mu zo. Shari'a har yanzu kina da to sannu sannu. To ci gaba da zama nan gun, kar ka kuskura ka je zaka zo shagon, kar ka je office, kar ka je kaza. Yanzu ma'aikacin gwamnati da zai je irin su custom da yan sanda da sojoji, wurin da za su je su matsa wasu su cutar da su, sai ya ce wurin akwai alkhairi a kai shi. Inda shari'a ta zo za su yi mu'amala, ya zauna ku na ce wala yana samun alheri, alheri yake samu nan ku, sunansa alheri ne, ka ce dai yana samun sharri. Aka kori shari'a, amma yana zuwa masallaci ko baya zuwa? To in ya zo masallaci ne wa zai gun wa ya zo? Ya zo ne kare ya fita harkanta gaba ɗaya. Ya ce ha shari'a barka dai, an tashi lafiya da asuba, an jima azhar, ya kuna nan har yanzu? To a ci gaba da zama nan gu. Da lasar haka, da magariba haka, da zuwa isha kuma a zuwa sallama da ita sai da safe.
Sarautar na gaya wa 'yan uwana a wajen shan shayi da ce su taya ni addu'a ne daga Ramadan na bana na tuba da ɗaukar mace a gaban mata, sai da suka fara bin dariya.
Ah, ba ma gaba ɗaya ba, har sai da a gaba ma kana ɗauka.
Ina ɗauka wannan.
Ni wala ina jira ya ce gaba ɗaya ba.
A gaba fa.
Ba gaba ne ma.
To a haka ma ce ne suke su dariya na suke.
Kun san abin da ya faru yanzu? Yadda muka zama, in ka faɗa mutum gaskiya sai ya zaci gaskiyar ƙarya ce, saboda babu gaskiya. Kun gane? In ka yi mutum ƙarya sai ya zaci gaskiya ne. Amma aka ce ka yi wa mutane gaskiya ko da ko za su zace ta ƙarya, domin zai bayyana ita ce gaskiya, don za su gane. Ka yi wa mutane kuma ka bar musu ƙarya, domin in kana yin ƙaryar za su karɓa lokacin, amma yau da gobe zai bayyana musu ƙarya kake yi, za su gane. To gwanda ka yi gaskiyar kana nan tare da Allah. Bari ba ku wata kissa mu kwana anan. Wani mutum ne waɗanda wato miyagun mutane suka bi shi a guje za su kashe shi. Ya yi nesa da nesa da su sosai, amma baya jin a cikin ransa zai tsira, yana jin za su cin masa. Sai ya je tar da wani mutum a tsakiyar hanyarsa, shi kuma yana aiki cikin gonansa. Sai ya ga ina laifi tunda ya yi nesa da su yanzu sun daina ganin, amma za su ci masa kam don ya gaji. Sai ya ce wa mai gonan, bawan Allah, ina so ka taimaka min kamin rai, na ga wata ciyawa busasshiya na irin tarin ciyawa da ake yin nan, ka taimaka min in shiga ciki in buya, wasu mutane suke bi na za su kashe ni. Idan suka zo ko sun tambaye ka, ka ce baka sani ba.
Sai ce musu, to ba damuwa. Sai ya shiga. Su kuma sai suka zo a guje, har sun wuce suka dawo suka tambaye shi, kai ka kana aiki a nan ka daɗe, wataƙila hala wannan mutum, wani mutum muke bin sa a nan, kuma yanzu ya ɓace mana. Da Allah ko kaga inda ya? Sai ce yana nan cikin ciyawan nan. Wancan kuma yana ji yanzu kan hanya ne. Yanzu me yayi wannan mutumin nan? Gaskiya yayi. Sai su wayannan din, sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi shi, ka duba wannan mutumin da renin wayo saboda ƙarancin gaskiya. Eh, ya faɗi gaskiya Musa mai kace in ban da renin wayo mutumin nan, mu biyo shi a guje za mu kashe shi, ya sani kuma yanzu kan hanyar mu sai ya zauna kawai. Sai suka nausa gaba gunsu. Can da ya daina jin motsin su sai ya fito, sai ya ce, amma kai baka da mutunci, in ce ma suna bi na za su kashe ni, kuma ina fa jin ka fa kace wai ina cikin ciyawan nan. Sai ya ce masa, to ɗana, waye yayi umarni a yi gaskiya? Tsira kuma a hannun wa take? Shin Allah ya sa sharaɗi sai na yi ƙarya ya kuɓutar da kai? Ni ya hana ni na yi ƙarya, kai kuma ya yi alƙawari za ka tsira. Saboda haka ni na yi aiki da abin da ya umurce ni in yi gaskiya, saboda ina da yaƙini in na yi gaskiya ban da kes da shi, kuma ina da yaƙinin tsira a hannunsa take, wallahi zai kuɓutar da kai. Yanzu gashi ni ka tsira, ni ma na tsira. Inda na yi ƙarya za ka tsiran, amma ni kuma na shiga. Wataƙila abin da yake biye da ni na ƙaryan nan ya ma fi naka hazari, domin kai iya nan ne, kuma kisan a hannunsa yake. To suka ce wannan aya ce, misali ne mai kyau a wajen da muke rayuwa yanzu. Mutane mafiya yawa sun ɗauka gaskiya karai ba ta sa mutum ya rayu. Na'am, kai gaskiya zalla a ba za ka rayu ba. In ji wa? Na in ji mutane. Allah kuma ya ce ne, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin. Na idan ka kasance cikin masu gaskiya, shi ya ce kasance baya kallo, bai da iko. Saboda haka mugun zato za mu ce ko na mummunan zato da muke da shi ga Allah shi ya sanya mu muka gina wa kanmu sai da ƙarya ake cin abinci. Domin wannan saba wa Allah ne. Abinci Allah ne yake ciyar da shi, kuma shi ya hana ƙarya, shi ya umarni a yi gaskiya. Saboda haka da nan ne ya kamata mu samu garanti in mun yi gaskiya Allah zai fita da mu zai. Amma wallahi abun yana da wahalan gaske, yana da wahala, sai mutum ya yi da gaske tukunna, kuma sai ya fara da wuri. In ya fara barin wa kansa ƙofa, ka san mutum, kowane ɗan adam yana da fa uzuri da yake bawa kansa. Mutum bai taɓa yin abu in ban da sanda ya sama kansa uzuri na yinsa ba, don ranka ba zai yadda ba, dole ka gamsar da shi tukunna. Ko ka gwada masa za ka tuba, ko ka gwada masa wani ma nasa ya fi naka muni, ko ba haka ba, ko ka gwada masa wani abu ai ba damuwa dai, sai ka samu wani abu dai da aka rarrashe shi yadda ku yi a haka, amma kuma ba zai nutsu ba. Rai mai imani nan baya nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce, idza asarratka hasanatuka fa anta mu'min, wa in asa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Duk sanda ka aikata abu mai kyau ka ji daɗi, akwai alamar imani a cikin ranka. Duk sanda ka aikata mummuna abu ka ji kana jin haushi na wannan aiki, to Allah amma alamar imani na da cikin ranka. Saboda haka jama'a, mu yi wa kanmu qiyamul layl. Lokaci ya gure mana yanzu? Bai gure ba, muna da dama mu gyara, musamman ni. Bismillah, Malam Muhammad.